بسم الله الرحمن الرحيم.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a, 4 ga watan 11, watan Zulƙa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan 6 a June kenan, miladiya shekara ta 2022. Yawwa, kamar da kuka sani, muna cikin karatun littafin nan mai albarka na Al-Ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafi mai magana game da tsare-tsaren mulki a musulunci. Yayin da satin da ya gabata muna a cikin babi na 13 wanda ke magana akan jizya da haraji. Mun ga maganar jizya, muka shiga maganar haraji. Muka ji cewa ita jizya ana ba da ita game da per head, mutane, a wuyayen mutane ake ba da ita, wato individually, kowa mutum ɗaya bayan ɗaya. Shi kuma haraji ana ba da shi a kan ƙasa, gari da ake amfani da shi domin amfanin da ake fitarwa ga wannan ƙasar. Muka ji har wa yau malam ya muna magana cewa waɗannan land da ake karɓar haraji gare shi, according to karɓar shi na haraji ko rashin karɓar haraji, ya kasu gida huɗu. Muka ji kashi na ɗaya shine wanda musulmi suka raya. Musulmi suka raya wannan ƙasa, ba wanda ya musu rigaye, don haka ƙasa ce ta musulmi, baya halatta a saka jizya a kanta. Haka nan balle ma shi haraji ba za a ba abin nan raya shi ba. Muka ce muku akwai asar wanda yake cewa idan mutum ya raya ƙasa, virgin land, mutum ya zo ya samu virgin land ya raya ƙasa, to shine ya fi cincinta da wannan fiye da kowa. Muka ji kashi na biyu shine wanda masu ƙasar da ba musulmi ba ne, sai kuma yanzu suka zo suka musulunta. To har wa yau a su ma ta zama ƙasa ta musulunci, ita ma ba a sa mata haraji. Na uku, a Imam Abu, kafin wannan Abu Hanifa ya tafi akan cewa irin wannan za a duba, shugaba za a ba shi zaɓi ya ga me ya fi maslaha ga al'umma, sa haraji ga wannan irin ƙasa ko kuma rashin sa haraji. Sai nau'in ƙasa ta uku shine wanda musulmi suka mallaka daga mushrikai da ƙarfi, da ƙarfin tuwo aka mallake su, ƙila ta gehen jihadi ko wani abu.
Ƙasar nau'i na ƙasa muka ji cewa ganima ce. Ganima ce wannan, malamai duk sun tafi akan ganima ce. Me ake ce ma ganima? Shine bounties of war, ladar yaƙi da mahara suka yi. To amma inda magana take, shin wannan ƙasa ɗin za a raba ma a sojoji waɗanda suka je jihadi, waɗanda suka karɓo ta da ƙarfi, ko kuma za a batta matsayin waƙafi? Muka ji dai magana mafi inganci cewa shugaba yana da zaɓi da kuma ganin maslaha, me ya fi dacewa wannan ƙasar ya sanya ta a ba mutane su investing individually, ko kuma a barta a ƙarƙashin income na gwamnati, wanda gwamnati musulunci ita za ta yi investing a ciki. Duk wanda zai zo sai dai ya investing, ya ba da kuɗin haya, ya ba da amfani, amma dai ainihin asalinta ƙasar musulmi ce. Wannan kenan shi ya kawo mu ga ƙa'ida da muka sha faɗa cewa tasarrufin ra'i manutun bil maslaha. Aikin da shugaba ya yi ana zaton ya kasance akwai maslaha a ciki. To yau jama'a za mu tashi ɓangare na ƙarshe wanda shi yake da rarrabe-rarrabe, wanda sai mun aje hankalinmu ƙwarai za mu iya gane wannan nau'i na land. Mun ji na ɗaya wanda musulmi suka buɗa, na biyu wanda ba musulmi ba amma suka musulunta, na uku wanda aka ci riba ce a matsayin ganima generally. To yanzu sai na huɗu wanda shine na ƙarshe, ƙasa ta huɗu game da karɓar haraji ko kuma rashin karɓar haraji a daula ta musulunci. Kada ku manta mun faɗa harajin nan yana cikin source of income na daula ta musulunci, wanda da ita ake tafiyar da duk abubuwan da ake buƙata na gina, na raya ƙasa, abin da ya shafi masallatayya, abin da ya shafi asibitoci, abin da ya shafi sponsoring mutane su je karatu, duk dai wani abin da gwamnati ta tashi, to wannan income da shi ake amfani da biyan albashi da me da sauransu, duka ciki ake amfani da shi. To nan shafi na 196 kenan, a paragraph na uku, kusan tsakiyar littafi, a tsakiyar takarda, nan ne za mu alƙism wal qism rabi. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal qismu rabi', kashi na huɗu na ƙasa wadda ake karɓa haraji ko rashin karɓa, ma suliha alaihi mushrikuna, ma suliha mabni lil majhul, ma suliha alaihi mushrikuna min ardihim, فهي الأرض المختصة بوضع الخراج عليها وهي على ضربين. Ƙasar da aka yi sulhu tsakanin musulmi da mushrikai, su dai ba su shiga musulunci ba, sannan ba a gwabza yaƙi da su ba. Yana yiwa ma an gwabza yaƙi aka kasa cin nasara, abin ya zamo gehen musulmi ba su samu suka rinjaye su ba, su ma ba su rinjaye musulmi ba, ko kuma ma ba a yi yaƙin ba aka yi sulhu, kamar irin yadda muka ga aka yi sulhul Hudaybiya. To mala ya ce nan wannan ƙasar ita ma ta keɓanta da sanya haraji a kanta. Sanya haraji a kanta. Ba ku musulunta ba, kun an cika sharuɗan jihadi ba a abin nan ba, to mun yadda mu yi sulhu da ku. La ikraha fi din, ba a tilasta akan addini. In mutum ya ce ba zai musulunta ba, mai tilasta shi akan sai ya abin nan ya musulunta. Addini duk abubuwan da kuke gani ana ta faɗa, maƙiya musulunci suna cewa ana jihadi, ana abin nan da sauransu. In kuka duba duk mafi yawa yaƙuƙukan da aka yi ba na attack ne ba, defending ne aka yi. Tun tasowa zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam fatara makiya. Idan muka duba irin musguna ma musulmi da aka yi da takura musu, sai da fa aka yi hijira, addini ya ƙarfafa a cikin zukatan mutane, aka kafa daula ta musulunci. Allah Maɗaukakin sarki sannan ce uzina lillazina yuqatiluna ko yuqataluna bi annahum zulimu.
Ce waɗanda aka zalunta can ake shanyawa ga rana, ake aza musu dutse, ake sanya musu takunkumin tattalin arziki. Allah ya ce yanzu mun ba su izini su kare kansu. Su kare kansu. Don haka za ka ga wannan abubuwa da yawa irin adalci da musulunci yake yi. Amma wanda bai karanta tarihin musulunci ba ko ya karanta shi akan narrators na maƙiya musulunci, musamman so-called orientalist ɗin nan, to bai taɓa gane addinin musulunci. Amma musulunci da za ka karanta shi to its original source, za ka yi appreciating, za ka gode ma Ubangiji da Allah ya yi maka ni'ima ka zama musulmi. Amma duk wanda yake taya yana karanta waɗannan littafan na orientalist ko waɗanda ba su fahimci addini ba, wanda shi irin wannan rotse da rauni da ake wa musulunci har cikin 'ya'yan musulmi wanda ba su fahimci addini ba. Yanzu misali abin da ya shafi irin Boko Haram, ai musulmi ne ko kafirai ne? Ba kafirai ba ne. Amma saboda rashin fahimtar addini yadda ya kamata, kuma sun cutatar da addini da sunan ɗaukaka addini. Sun cutatar da addini don ba haka addini ya ce ba. Suna da saɓanin fahimta, ba su ma fahimci addinin ba, madara addinin so ne na addini ya kai su, amma kuma suka ɓata. Ba duk wanda ya yi niyyar ƙwarai ba zai iya cimma buri. Dan shi ne a ko da yaushe ake neman mutum ya nemi dacewa ta Ubangiji. Niyya daban, Allah ya cika ta maka daban. Dan shi ne so da yawa mutum zai yi niyya kuma bai samu rabon shi ba. Dan shi ne a ko da yaushe muke gani a cikin sallah muke karanta ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaici. To don haka a nan an yi wanda aka yi sulhu da su, ya ce to wannan ƙasa ko ita ta kashi biyu ne. Ahaduhuma, ta farko, ma khala anha ahluha fa hasulat lil muslimina bighairi qitalin fatasiru waqfan ala masalih al muslimin wa yudrabu alaiha al kharaj wa lam yuqaddar bi muddatin lima fiha min umum al maslaha ولا يتغير بإسلام ولا ذمة ولا يجوز بيع رقابها اعتبارا لحكم الوقوف. Yace na kashi na farko cikin wannan nau'i na ƙasa shine irin situation da aka je wajen jihadi sai su mushrikai suka ji tsoro suka bar ƙasarsu suka gudu, ba a yi gwazo yaƙi ba. To a nan wannan ta zama ganima, kuma za a sanya mata haraji ko sun dawo, kuma zai zama wannan tax ne wanda za a riƙa karɓa gare su har abada, har abada ba za a cire shi ba. Sannan kuma wannan tax ɗin, wannan kuɗin da ladar da ake samu na wannan ƙasar za a juyar da shi game da maslaha ta musulmi. Nan babu wani wanda zai ce ya gwabza yaƙi ko ya wahala a bashi ganima. Don haka nan za ta zama waƙafi, wala ta gayyaru bi islamin wala zimma. Ba a canza ta ko da sun dawo sun musulunta. Ai ko da suka dawo matsayin ƙasar musulmi ce. Don haka duk wanda ya zo yana cikin property na musulmi kamar haya yake. Don haka ko da sun musulunta ko a karɓe su matsayin kafiran amana ba za a yi ba. Wannan ta zama ƙasa ta musulmi wadda aka rinjaye su. Ba halatta a saida ta, tana nan a matsayin waƙafi. Satin da ya gabata in ba ku manta ba mun yi magana akan waƙafi, endowment, na cewa majority na malamai sun tafi akan cewa waƙafi ba a saida shi, ba a saida shi, ba a canza purpose ɗin shi. Amma idan ya zama abin da aka saka shi for wannan purpose ya zama baya yanzu babu shi, it's no more in existence, sai a canza shi yanzu, sai a yi wani aiki wanda yake kusa ga wannan. To ita dai wannan ƙasar har abada ta kasance gari na musulmi, kuma za a sanya haraji, kuma ko da sun musulunta yanayinta ba zai canza ba.
Wadarbu sani, nau'i na biyu na irin wannan ƙasar, ma aqama fihi ahluhu wa sulihu ala iqrarihi fi aydihim bi kharajin yudrabu alaihim, fa hadha ala darbayn. Yace sai kuma ta biyu wadda ba su gudu ba, amma da suka ji za a zo bayan sharuɗan jihadi sun hausu, sai suka tsaya suka ce suka aika 'yan aikensu cewa a yi sulhu. Mun yadda an rinjaye mu, don haka za mu riƙa biyan haraji. To ko shi wannan ta kasu gida biyu. Kuna gane wannan branches da yake ta yi ko? Yanzu duk fa ƙarƙashin nau'in ƙasa ta huɗu ce guda. Generally, wace irin ƙasa wadda aka rinjaye, a wadda aka yi sulhu da mushrikai, ko ba haka ba? Ya ce mana ta kasu kashi biyu. Wadda aka yi sulhu, akwai wadda aka kwata da ƙarfi sun aka zo ba a yi yaƙi ba suka gudu. Ta biyu wadda kuma sun zauna a ƙasarsu amma sun nemi sulhu. To wannan wadda suka zauna suka nemi sulhu guda biyu ne. Ahaduhuma an yanzilu ala milkiha lana inda sulhina fatasiru hadhihi al-ardu waqfan ala al-muslimin kallazi injala anhu ahluhu. Na ɗai A, kun ga wannan number 4, bayan number 4 sai aka ce akwai number 4 ɗin yana da A da B. Aka faɗi A, B yana da 1, 2 kuma. To shine yanzu. Mun gane ko jama'a ko? Roman numerals ko? Kamar da ake ƙara su wanda suke karatu na jami'a na tsari. Ya ce to nan sun yadda su sauka akan mulkinta, sai ta zama ko ita waƙafi kamar dai wadda suka gudu suka bar. Kuma wa yakunu al-kharaju madrubun alaihim ujratan la tasqutu bi islamihim wa la yajuzu lahum bai'u riqabiha. Don haka yanzu za su riƙa ko da sun musulunta dai ƙasa ce ta musulmi, ko su za su ci amfaninta a matsayinsu na musulmi, amma dai ba tasu bace. Wa yakununa ahaqqu biha ma aqamu ala sulhihim. Kuma su ne za su zauna a wannan ƙasa, su ne suka fi cincinta da ita matuƙar sun riƙe alƙawari. Wala tuntaza'u min aidihim, ba a karɓe wannan ƙasar da gare su, sawa aqamu ala shirkihim am aslamu. Duka ɗaya ne, ko sun musulunta ko suna nan akan shirka su, su ne suka fi kowa cincinta. Satin da ya gabata mun yi magana akan abin da musulunci yake kira a shuf'a, kamun shuf'a, right of first refusal. Musulunci yana ba shi muhimmanci ƙwarar gaske. To nan ko ba musulmi ba ne, matuƙar suka riƙe wannan sun fi kowa cincinta da ita, including musulmi, ba a karɓe ta a hannunsu. Ku duba adalci na musulmi. Ku duba adalci na musulunci. In dai ka riƙe alƙawari, musulunci bai ƙwace abu ga hannunka. Abinda dai ake so wannan alƙawarin da yarjejeniyar da aka yi ka mutunta ta. Wallahi in ka duba application na musulunci da yawa zaka ga akwai adalci ƙwarar gaske. Wannan abubuwan, wannan mu'amalar, duk da cewa da yawa mutanen musulmi sun canza, amma ita ce take manifesting ga ɗabi'unmu har yanzu. Yanzu mu duba abubuwan da ke faruwa a garuruwanmu na arewa. Na ce garuruwanmu na arewa, ina nufin garuruwanmu na musulmi. Wayanda 'yan wani ɓangare suka zo suka mamaye, suka zo da sana'o'i suke yin su, su aka sani. In ma ranar da suke zuwa coci-coci ɗinsu, wannan sana'a baka ma samunta. Ka yanzu ba ma wai sana'o'i na zamani ba, har sana'o'inmu na gado sun shiga ciki, kuma ba mu yi ƙiyayya da su ba. Fawa. Yanzu sai ka ga kafuri ya zo yana fawa, zai so ma shanu ya yanka ya ba mutanenmu su je su saida su kawo mashi kuɗi. A gidan musulmi, a ƙasar musulmi, ba wanda ya tsangwama mashi, ba wanda ya dame shi. Wadda mu namu ba su isa su tashi su yi irin wannan sana'ar ba, wane su? Sana'o'i ma wannan 'yan feti-feti business da suke zuwa suna yi, yankan kumba, Shushana, abin nan a caɓa, gadi ko su tsangwama su ake. Ɗazu-ɗazu nake jin ana faɗin abin nan sarkin Hausawa wanda yake Anambra. Muna ji ko? Wanda yake Anambra yake cewa ai wannan abin da ake gani kusan kullum ne sai an kashe mutanenmu na arewa. Amma da mu ne fa, ai da duniya ta kusa ta tashi. To don haka ya kamata Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa Allah bai hana mu wanda bai yaƙe mu ba mu yi mu'amala ta ƙwarai. Amma ya kamata lalle mu mu san ciwon kanmu. Musulunci ya koyar da mu zaman lafiya da kyautata ma mutum fiye da ya yi maka. Amma kai kuma kada ka zama sauna, kada ka zama sakare. ‘Yan uwanka can ana abin nan, ana musguna musu. A ƙarshe idan suka fita cin rani wanda suka dawo, ba ku yi maganin kuka samar musu zama ba kamar da wannan littafin na yarjejeniyar zama, constitution, ya tanada. To yanzu da sun dawo za su zama liability a kanmu. Wasunsu za su zama ɓarayi, wasu za su zama 'yan fashi. Gashi nan dai, wa ya ja mu muka ja. Yayin da sana'o'in da ya kamata su yi, su wa'annan wa'anda aka kora aka hana musu sana'o'i a can, su wa'annan sun zo sun yi dominating ɗin sana'o'in. Su ke sai dan muna maganuka kala-kala har da ƙwayoyi, wa'anda yaranmu da matasanmu su sha hankali ya fita, su kwanta su yi ta bacci, ba su amfanin kansu balle 'yan uwansu. To don haka wannan sana'o'in za su dawo ba su iya su ba, kuma can an hana musu. Don haka muna kira ga masu mulkinmu lalle su yi abin da ya kamata. Don shi ne yake da kyau a koda yaushe zaɓen wanda ya san abin da yake yi yake da muhimmanci. Mun sha faɗa a koda yaushe kai a matsayinka wanda ba ɗan jam'iyya ba, ka ba ruwanka da wata jam'iyya, ka zaɓi wani ne wanda kana da hujja wajen Allah gobe da za ka ba da. Waɗanda suke da masaniya, waɗanda suke da capacity, sun san abin da ya kamata in suka je majalisa, sun san abin da ya kamata su yi, su ya kamata ka kira, ka zaɓa. Ba wai wannan ɗan jam'iyyar mu ba ne ko wannan ɗan garinmu ne, irin da ake yi sanata. Misali, wannan sanata ƙila local government biyar ce yake representing, don haka tun nan wannan ɗan local government ɗinmu ne, shi za mu zaɓa, whether yana da capacity ko bai da capacity. Sai kaga abubuwa suna ta abin nan faruwa saboda mafi yawan su capacity ne ba su da. Bari in ba da misali, misali El-Rufa'i, ba ina mashi campaign ba, ba ruwana da El-Rufa'i. Da yawa abubuwan da El-Rufa'i ke yi ni ba ni jin daɗin su. Amma kun san wannan bawan Allah capacity shi ya yi mashi amfanin shi. Wallahi wasu suna son su yi abin da ya kamata amma babu capacity, ba su san ma inda za su kama ba. Duk inda suka kama zai zumbule musu saboda intellectually they are incapacitated. Gefen annudut nuna ta hankali ba su da ita. To yanzu mu duba wannan capacity, regardless of yadda yake tafiya ko yadda rayuwar shi take, amma dai mun san da yawa za ka iya bugun ƙirji ka ce kai state ɗinku da kuke da wani gwamna wanda bai aiki, da za a yi hayar gwamna a kawo muku muna son shi. Ka san gefen dai ilimi yana da shi, sannan kuma da wasu abubuwa, wasu siffofi da ake buƙata ga shugaba. To irin waɗannan siffofin ya kamata wannan kakar ta zaɓe da muke ciki ita ya kamata mu duba. Wa ya kamata? Shin wannan yana da ilimi? Bayan ilimi ya dace? Kada ku ruɗu da wani wai yana da gemu ko ustazu Lahadi, Litinin da abin nan. Kun gane ko? Ko Masallaci in ya zauna tun da bayan la'asar sai magariba, wala kada ka ruɗu da wannan. Ba shi ne capacity ba. Wannan can yake ga kanshi. Kada ka ruɗu wani ya yi ta rubutu a jarida. Da yawa waɗannan da suke ta surutu a jarida ko irin mu malaman jami'a, da yawa aka kawo su aka ce to ku zo ku yi, ba su iyawa saboda surutu ne kawai. A koda yaushe muna tuna ma mutane hadisin Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowace al'umma tana da hawari, mutumin kirki wanda yake da zuhudu. To ni hawarin wanda yake da zuhudu da tsantseni da gudun duniya na wannan al'umma shine Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari bai da munafuci, gaskiya yake gaya ma mutane tantar gaskiya without fear or favor. Yana da gudun duniya, sannan yana da tsantseni. Abinda ake ce mai tsantseni, wato duk ko abin da yake halal shi in mutum yana da tsantseni yana gudun shi. Kun gane ko jama'a ko? To amma annabi ya gaya ma Abu Dharr al-Ghifari ya ce kada ka yadda ka shugabanci ko da mutum biyu ne, saboda na fahimci kana da rauni. Annabi bai ce mai bai fa shakku ga addinin shi. Annabi bai shakkun cewa lallai bai da munafuci, sannan mutum ne mai ibada, mutumin kirki ne. Amma ya ce kada ka yadda ka shugabanci ko da mutum biyu ne saboda kana da rauni, Abu Dharr al-Ghifari. At the same time kada ku manta akwai su Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid surorin ma da yake iya karatu a wajen sallah irin su qul huwallahu idza jaa nasrullahi, bai haddace Qur'ani ba. Amma so da yawa in za ana jihadi shine shugaba. A cikin wannan rundunar akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman, akwai Sayyidina Ali, akwai asharatul mubashshiruna bil janna. Amma wa ke leading su? Abu Dharr al-Ghifari da ba ma malami ba. Khalid ibn Walid. Don haka kada ku rudu da wani wai mai abin nan. Wallahi ko mutum wata 3 yake na sallah, yana azumi, azumin nan da ake cewa azumin tsofi da na shagonsu da na gari duka. Wallahi in bai da capacity kada ku abin nan. Yanzu so da yawa irin wanda ke kawo mana wannan cewa kaza kaza. Yanzu misali kada ku ce na ruɗu da El-Rufa'i, ya zama abin misali gare ni. Yanzu duk malamin da yake Najeriya in aka saka shi zaɓe aka ce ga El-Rufa'i, El-Rufa'i zan zaɓa. Kuma ni ina zaton in ban zaɓe shi ba, ba yana nufin shugaban ƙasa don bai fito takarar shugaban ƙasa ba. In ban zaɓe shi ba ina zaton Allah zai tambaye ni. In ni zaɓi wani Ustaz. Kun gane ko? Saboda mi? Saboda bai da capacity. Shugabanci ba magana ce ta tsoron Allah ba. Tsoron Allah ne ya tsaya gare ka kai kanka. Tsakaninka da kai da Allah. Shi kuma ƙwarewarka da capacity-nka zai wuce kanka ya zama ya transition zuwa ga wa? Zuwa ga al'umma. Abinda ake buƙata kenan. Wani muna magana da shi, wani limamin wani masallaci, ce wani limamin masallaci kaza kana shakku akan cewa mutumin kirki ne? Ce wallahi bai shakku. Kana shakku idan aka bashi kuɗin mutane zai ce? Ce wallahi ba zai ci ba. Ya ce wallahi ya san shi dai bai ga wanda ya kai tsoron Allah. Ya ce to yanzu shi irin wannan zaka bashi gwamnan jiha ko? Ya ce a'a. Ni ce to shi ake nufi. Don haka jama'a ku zaɓi wanda suka cincinta, wai ba malamai ba kawai. Ba kwamaret ba. Don kwamara ko su mahi yawansu ba su san komai ba. Kun gane ko? Yes, ai kun san yanzu da mutum ya iya kukewa komi an ka ce a'a. Ya zama da koɗaɗɗen riga yana ta warin dauɗa bai wanka. Shi kenan sai a ɗauka sai a ce a zaɓe shi. Ba shi ba ne. Kai wanka ɗinka, ka sa turare, amma in kana da capacity, walillahi alhamdu. Kun gane ko jama'a ko? To abin da muke buƙata kenan. To wannan karatun dama karatu ne na siyasa. Kun gane ko? Ta Allah ya sa mu dace.
Anhum bi hadha al-haraj wa yakuna haqqu biha ma aqamu ala sulhin wala tuntaza'u min aydihim. To nan muka faɗi adalcin musulunci, matuƙar suna abin suna da right of first refusal, ba za a ƙwace musu wannan ƙasar ba. Mun gane ko? Kama la tuntaza'u al-ardu al-musta'jira min yadi al-musta'jiriha, kamar idan mutum na haya bisa ga adalci, morally, bisa ga adalci, mutum shekara da shekaru, to ka bar mashi haya matuƙat. Wannan shine adalcin musulunci, matuƙat ba wani abu da ya saba maka, yana biyan ka kuɗin haya ka bisa kan tsari, kuma sana'ar da yake yi bata saba ma shari'a ba, wadda kai zaka samu kamishin. Kamar wani da ke gaya min cikin wannan abin nan a plaza ɗin, yana da plaza, ko wani yana sai da giya, ya ba shi notice, ya zo ya ce don me yake, ya ce to saboda kana sai da giya, ni kuma musulmi ne. Ya ce to zai bar sai da giya. A ci gaba da bashi, ce a ci gaba da bashi mana. Kun gane ko jama'a? Wannan shine adalci. Amma in bai bari ba, kaga wannan sai ka ƙwace ka ba wanda yake musulmi ko kuma wanda ba zai abin nan ba. Amma mutum yana shagonka kawai ka fitar da shi, yana biyan abin nan ba wani dalili, to wannan bai kamata ba. Shine malam ke magana, ko wanda ba musulmi ba, ko wanda yake arni, yana da hukunci na right of first refusal. Mun ce ina musulunci yake kula da wannan shine abin da kuna sharing din shi in common. Bai halatta ka sai dan ma wani sai ka tambayi wannan in ya ce bai buƙata. Wala yasqutu anhum bi hadha al-kharaj jizyatu riqabihim in saru ahli zimmatin mustawtinina. Ko da sun zama kafuran amana ba a cire wannan. Kun san akwai bambanci da darul harb da kuma ahlul zimma. Ahlul zimma su ne kafuran amana wanda ba yaƙi aka yi da su ba, amma ku zo mu zauna. Yanzu sun fi kama da irin wa'annan, duk da cewa ana cewa duk ƙasa ce ɗaya, to mu ce lokacin da ba a yi amalgamating ɗin Najeriya ba. Su wa'annan ai kun ga tun kayan a haɗa Najeriya akwai 'yan kudu wanda suke zuwa wajenmu, ko ba haka ba? Akwai su ko babu? Ina ga akwai su. To su wannan su ake ce makafaran amana. Mun zauna, kada ku cutar da mu, kada mu cutar da ku. Ku yi aiki a ƙasanmu kuma za ku riƙa biyan haraji, shikenan. Amma yanzu a new formation na Najeriya shine yadda suke da 'yanci, a haka muke da 'yanci, amma kuma a rubuce ne, ƙarya ce. Abubuwan da suke muna mu idan muka yi musu su, duk duniya za ka ga ta tashi. Mutanenmu ba su tafiya can su buɗe gidajen mai kamar da su suke zuwa su abin nan, ba su zuwa su sayi gidaje can. Mu ko a cikin ƙwaryar gari, cikin ganuwa, kamar da 'yan Kano ke cewa cikin ganuwa, arne zai zo ya sayi fili ya riƙa sai da ƙwayoyi, ya yi wani ɗan reception nan na in mutum ya sha ƙwaya ta buge shi, shi kwanta har shi tashi, har ta sake shi ya tashi sanin da ya yi. A Sokoto ma haka. Kun gani? Wa in lam yantaqilu ila dhimma wa aqamu ala hukm al-ahd lam yajuz an yuqarru fiha sana wa jaza iqraruhum fiha dunaha bi ghairi jizya. Don haka ana iya barin su ba tare da jizya ba a wannan ƙasa in suna kafiran amana. Jizya shine za su biya haraji amma ba za su biya jizya ba. A karatunmu da ya gabata mun gaya muku inda ake biyan jizya, akwai kuma inda ba za a biya jizya ba. والضرب الثاني نبي أن يستبقوها على أملاكهم ولا ينزلوا على رقابهم ويسالحوا عنها بخراج يوضع عليها. Na biyu shine idan suka yi riga ga wannan ƙasa, abin da ya shafi property ɗinta, to duka property ɗin nasu ne amma ƙasa ta musulmi ce. Fa hadal kharaj, wannan haraji jizyatu, jizya ce, tu'khazu minhum ma aqamu ala shirkihim. Don haka za a karɓi haraji a matsayin da jizya a kansu. Wa tasqutu anhum bi islamihim. Idan suka musulunta za a saukar da jizya. Wa yajuzu alla yu'khadhu minhum jizyata riqabihim. Amma za su biya haraji amma jizya ba za su biya ba.
Ce me ake ce ma haraji? Shine wanda zaka biya na land. Jizya shine wanda zaka biya na per head. Ya za mu kira shi? Tax wanda ake biya per head. Yanzu misali, a gidanka in kana zaune a irin wannan ƙasar, kai ba musulmi kake ba, aka ce wannan ƙasa ce ta musulmi. A duk shekara wannan gidan da kake za ka biya haraji misali miliyan 1 misali. Shine haraji. Jizya ita kuma ba a kan wannan gidan naka ba, yaranka da kai da yaranka da matarka ku biyar, kai za ka biya naka, matarka za ka biya mata, 'ya'yanka uku za ka biya musu. In wata shekara ka sake haihuwa, yanzu ya ƙaru, amma ita wannan harajin ba zai ƙaru ba saboda akan land ne. Mun fahimci wannan? To shine malam yake nufi. Wa yajuzu lahum bai'u hadhihi al-ardi ala man sha'u minhum. Irin wannan ƙasar tasu ce, suna iya saida ta saboda ba waƙafi ne na musulmi ba. Aw min al-muslimina, ga musulmi su saida mu musulmi, aw min ahli zimmati, ko kuma ahli zimma wanda ma ba musulmi ba suna saida musu. Don haka a ƙasar su ko da wadda za su biya jizya saboda ba ƙasa ce ta musulmi ba, to sun samu su saidan ma wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Fa in tabaya'uha fi ma bainahum kanat ala hukmiha fil haraji. In suka sai dan ma wasu tsakanin su wanda ba musulmi ba, still dai akwai wannan jizyar harajin. Wa in bi'at ala muslim, amma in musulmi aka saida ma, saqata anhu harajuha. Dan ka musulmi yanzu ba zai biya haraji ba, tashi ce. Wa in bi'at ala zamiyin, in kuma aka saida ita akan kafirin amana, ihtimila alla yasquta anhu harajuha li biqa'i kufrihi. Ana ɗauka cewa ko shi zai biya harajinta. Wa hatamala an yasquta anhu harajuha bi khurujihi bizimma an aqdihi min suliha alaiha. Wasu kuma malamai suna ganin cewa ba zai biya haraji ba. Wannan dai duka maslaha ce ta shugaba. Dama akwai wata a shine malamai suke cewa waton ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Wannan ƙa'ida ce, ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Once aka samu saɓani, wannan mazhaba ko wannan malamin ya ce kaza, wannan malamin ya ce kaza, to duk ra'ayin da shugaba ya yi adopting, wannan shine ra'ayi mafi a'ala. Kun gane? Yanzu misali, akwai malaman da suka ce as-salatu khairun minan nawm za a yi ta kira na farko, kuma suna da hujja mai ƙarfi. Akwai wanda suka ce akan as-salatu khairun minan nawm kira na biyu. To duk wani ra'ayin da shugaba ya adopting cikin wannan shine ra'ayi wanda za a bi. Kun gane jama'a ko? Shine za a me? Shine za a bi. Shin a yanzu za mu riƙa bin Saudiya duk suka ga wata mun ga wata, ko kuma mu yi amfani da ganinmu? Duka akwai malaman da suka tafi akan wannan. To duk ra'ayin da shugaba ya yi adopting shi za mu ɗauka, saboda ƙa'ida ta shari'a, ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Wannan ƙa'ida ce sananna, ra'ayin shugaba. To don haka nan wanda aka yi saɓani, shin ahlul zimma ƙasarsu za a karɓi kafuran amana, za a ba da haraji ko ba za a ba da haraji ba? Shugaba zai duba ya ga cewa in akwai maslaha, kila ƙasa tana cikin lokacin buƙatar kuɗi, sai ce za a karɓa. In ba ta buƙatar kuɗi, sai ce ba za a karɓa ba. Yanzu misali ƙasar Saudiya, da yawa akwai abubuwan da da sun ɗauke ma mutane, amma yanzu da talaucin nan na zuci da ya shiga cikin duniya, kun gane, yanzu ba da yawa ba abubuwan da da Saudiya tana yafewa, yanzu ai ta dawo tana ansa kuɗi, ko ba haka ba? Kamar me? Dashin biza dama ana karɓar biza ko kuma kyauta ce? Ina har yanzu kyauta ce ko? Biza hajji kyauta ce ko da kuɗi? Da ko? To yanzu talauci ya same su, don haka sun ga buƙata ko kuma an samu su talaucin zuci. Kun gane, suna buƙatar kowa ya zo ya biya haraji. To wannan kun ga ra'ayin shugaba ne. Da kai ɗaya sai ka zauna cikin ɗakinka, ko da ke ko yanzu masu zama Hilton da wannan Burjul Arab, Burjul Arab ne ko mina ne, Darut Tauhid.
Suna iya zama cikin ɗakin su. Yanzu ko sai a cunkusa ku kamar gidan prison. Kun gane ko? Ko da ke wannan ra'ayi ne na 'yan ƙasa, amma dai abin da nake so in ba da misali cewa wannan maganar da ya yi ta cewa ahalin zimma za a karɓi harajinsu ko ba za a karɓa ba, shi ne duk ra'ayin da shugaba ya ɗauka shi za a adopt. Nan za mu dakata saboda akwai tambayoyi da nake so in karɓa, kuma in akwai tambaya insha Allahu bismillah. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, a kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. A magana ta farko, wani ya tambayi last week, ni ce shi bari sai yau a waje saboda maslaha al'umma, amma bayan na yi bincike kayan da Allah na ga cewa maslaha wannan tambaya kada in karɓa ta saboda ta fi alaƙa da wa'in mutanen da suke can. Wannan tambaya kuma ita ce ta shin meye ra'ayin musulunci akan shugabancin mace? Ina ganin suna nufin kamar yanzu da aka ce a wata state mace ta samu ticket ɗin gwamna. Kun gane? Kamar da kuma a can baya Taraba ita ma ta samu, shin ta ci firamare ne ko lokacin bata ci ba? Ta ci ko? To kun ga malaman da suke can su suka san abin da suke. Kafin mu kai maganar malamai, ni ba zan ba da ansa ba, amma zan ba ku guideline. Tashin farko musulunci yana discouraging ɗin shugabancin ƴa mace. Kun gane? Yana mi? Ku kula da kalmomin da na yi amfani da su. Yana discouraging ɗin shugabancin mace. Kun ga da waɗanda suke cewa ya halatta, da waɗanda suke cewa bai halatta, kowanensu ya yarda da wannan kalma. Musulunci yana discouraging ɗin shugabancin mace saboda dalili na rauninta. Mun gane? Cikin abubuwan da ake buƙata ga shugaba da yawa za a samu rauni wajen mace. A yanzu dan kai ka shige da kwamishinoninka da mi da mi, ba mai zargin ka, shari'a bata hana ma ka shige daga kai sai mutum abin nan, amma mace an hana mata. Mace tana da lalura, wasu lalurori psychologically, in mace tana a cikin lokacin cycle ɗinta, tana psychologically za ta shiga wani yanayi wanda Allah ma maɗaukakin sarki da ya halicce ta, ala ya'lamu man khalaqa huwa latiful khabir, ya ɗauke mata sallah, ya ɗauke mata azumi, saboda a wannan yanayin duk wanda ya san mace da mata kala kala ne, wata in tana cikin period ɗinta wani yanayi za ta shiga na faɗa na abin nan. Dan shi ne cikin hikima ta musulunci aka ce kada ma ka saki mace tana cikin haila, saboda yana yiwuwa tana cikin haila ne sai ta ɓata maka rai, ba son ta ba ne, yanayin ne da wasu abubuwa dai. To don haka a taƙaice musulunci yana discouraging shugabancin mace. Amma akwai abin da kuma har wa yau ƙa'ida ce ta shari'a. Wannan ƙa'idodin da nake gaya muku sun fi 70, sun kai wajen 300. Amma akwai ƙa'ida biyar waɗanda su ne the mother of all waɗannan principle na shari'a. Amma wannan ƙa'idodin sun fi 300. To cikin wannan ƙa'ida ta shari'a akwai ad-daruratu tubihul mahzurat. Lalura tana halatta abin da da ba a son shi ba haka aka so ba. Lalura ya haramta mace ta buɗe wani sashe na jikinta wani zu maharami ya gani. Haram haka take ƙa'idat. Amma yanzu saboda lalura sai ta buɗe ma likita ya gani gwargwadon buƙata domin ya gano wani irin ciwo ne ya mata magani. Kun ga ad-daruratu tubihul mi mahzurat. To don haka a nan su malaman da suke can za su duba, yanzu musulunci ya yi discouraging ɗin shugabancin mace. To amma yanzu lalurar da muke da ita a ƙasa tana warranting mu ɗauko ta domin mu ba ta dama ta tafi. To kun ga wanda yake zaune a environment ɗin shi zai iya faɗa. Malaman da suke nan su za su to yanzu dai wannan gwamna ƙila kafuri ne ko kuma ba kafuri ba ne, yana cutatar musulmi ko kuma me, eh to wannan lalurar ta kai ko kuma a'a ba ta kai ba, ai duk musulmi ne. Amma lokacin da kafuri ne, yanzu kamar lokacin da an kai ta Taraba kai tsaye har mu da muke can nesan abin nan mun ce ya halatta Wai Allah nan Allah jikanta da rahama ta shigo a kuma a zaɓe ta. Amma ni wannan matsala ta Adama ban ba da abin nan fatawa. Ku bari malaman da suke can su duba shin lalurar da suke ciki ta neman canji ta yi warranting ɗin mu ce mace ta shigo. In ta yi sai su ba da fatawa, in ba ta yi ba kuma musulunci wannan ƙa'ida tana nan, musulunci ya discourage ɗin mulkin me. Kun gane wannan ko? Don haka shine zan faɗa a nan. Amma ni da yanzu ko Sokoto nake aka ce na mace, ina iya cewa ban ba da ansa saboda ba zaune nake ba. Yau insha Allah na fi wata 5 marabina da Sokoto. Amma in ka ce Abuja fa, in ka ce Abuja yau ga musulma ta fito zaɓe, ga wani Emeka can ya fito, wallahi kai tsaye zan ce ma zaɓi musulmin nan. Kun gane ma'ana? Saboda ni na san abin da mu muke fuskanta a Abuja. Amma a Kano mace ta fito da Hajiya Aisha da Alhaji Kabiru su fito, ban iya ce ma ka zaɓi Hajiya Aisha a Kano. Kun gane?
Ko da ta fi capacity.
Eh. A'a, wai misali ne na baka. Yanzu ba Abuja na faɗa wannan ba?
A can ɗin misali.
Shine nace ƙa'idodi ke warranting. Capacity ta yana ciki. Ai lalura, an ka ce lalura ita ke warranting ɗin. Yanzu kamar Taraba. Ba malamai duka sun yi ittifaki akan cewa a zaɓi Mama Taraba ba a wancan lokaci, saboda lalurar da musulmi suke da ita a Taraba. To amma yanzu lalurar da mutanen Adamawa suke da ita a the same irin ta Taraba ce? Malaman can, ni ban ce ku gaya min ba. Malaman can su za su faɗa irin ta Taraba ce ko ta bambanta da Taraba. Ina ganin wannan tambayin na ba da ansa. Na.
Na ce tun da kai aka ma wannan tambaya na fatawan nan, me zai sa ba za ka tambaye mana maluman can ba ka ba da?
A ya ce me yasa ba zan tambayi malumman can ba su bani ansa sai in zo in ba da abin nan? Dalilin da yasa ni ba ni ne Grand Mufti ba, da a ce ni ne mufti na Najeriya, wanda an zo min da tambaya dole in ba da ansa don ana jiran ra'ayina a kai. Kun gane? Kamar yanzu idan ka aika ma Lajnatu Da'ima, Permanent Committee na Saudiya tambaya, kafin su yi tambaya, kafin su ba da ansan nan sai sun kira expert sun na wannan ɓangare ya yi musu bayani, a tafi a yi nazari, sannan su sa wani malami daga cikinsu, a wancan lokaci Bakar Abu Zaid ke yi, ya je ya yi karatu, sannan su dawo su yi debating, sannan su hidda ansa. To amma yanzu ni wannan ba nau ba ne, saboda na farko ni ba mufti nake ba, kuma a zato na akwai waɗanda suka fi ni ilimi a wannan garin, akwai wanda suka fi ni sanin Adamawa gaba ɗaya zuwa na biyu. Kun gane ko? Wanda ya taɓa kai ni zuwa na farko ga ya can. Kun gane ko? Ehen, shi ne ya taɓa kai ni Adamawa. To yanzu akwai adalci. Yanzu kamar irin abin nan da yake faruwa na kashe wannan kafirar Dibora. Wasu sai su tai su yi dakon fatawa daga Saudiya, wai su ci ga abin da malaman Saudiya suka ce wai za a yi a Sokoto. Kun ga wannan shirme ne. A bari can su malaman Saudiya su ba da fatawar Khashoggi da aka kashe. Kun gane Khashoggi? Khashoggi nan da aka kashe aka yi mai gunduwa gunduwa. A bari malaman Saudiya su ba da wannan fatawa. Kun gane? Saboda su suka yi abin nan, kuma shi wanda aka zaton ya kashe shi can yake wajen su. Amma maganar Dibora ba ta malaman Saudiya ba ce. In dai har sun yarda malaman so akwai malamai Sokoto, rashin adalci ne ka ce ka yi dakon fatawa tun daga Saudiya ka kawo mana ita, ka ce ita za a apply a Sokoto. Imamu Malik idan aka tambaye shi wani abu aka yi predicting na abin da zai faru, ya ce ku bari in wannan lokacin ya zo, mutanen da suke wannan lokaci su za su ba da ansa. Don haka ni ba adalci ba ne in ba da magana. Amma yanzu matsala ta shugabanci na ƙasa wanda ya zama kowa na kowa ne. Last week da an kai zaɓen PDP na abin nan, mun yi participating wajen ba da gudunmuwanmu a ƙasa, kuma muna zaton ya yi tasiri. Kun gane ko jama'a? Kuma ko APC in muna da dama sai mu ba da. Kuma muna zaton gudunmuwar da muka ba da a cikin daren nan, Ita ta kai a zatonmu aka samu shugaba wanda yake musulmi. Kun gane ko? Candidate, sorry, candidate wanda yake musulmi, wanda ya tilasta wani gefe yanzu su ma yanzu ba za su iya ƙememe ba su ce ga namu, sai sun kwantar da hankalinsu, ko ba haka ba? Kun gane? Kuma wannan shi ke nuna muna cewa wallahi in dai ka samu dama, kada ka walakanta kanka. Kada ka yi feeling ɗin inferiority complex. Wallahi a cikin daren nan waɗanda manya-manyan mutane na ƙasar nan da muka yi waya da su, kuma muna appreciate, ba mu jin tsoro mu gaya muku don ba wanda ke ba mu naira. Kun gane ko? Don haka yanzu abin da ya rage, kamar da mun ce muku mu yi addu'a, ko yanzu addu'a ba ta ƙare ba. Yanzu a zatonmu shugaba zai fito ɗaya daga cikin wannan jam'iyyoyin biyu. Jiki magayi, wallahi in ka ce babu ruwanka, wallahi da kai da iyalinka da kowa za ka wahala. Don haka ka ba da gudunmuwarka. Yanzu mu nace da addu'a kwanukan nan da suka rage ma wannan jam'iyya. Mu yi ta addu'a Allah shi sa Allah ya datar da su su fitar da ɗan takara wanda ya cincinta, wanda zai iya fitar da wannan ƙasar abin da take ciki. Alal aƙalla muna da option. Alal aƙalla muna iya weighing tsakanin duk wanda aka fitar. Kun gane ko? Don haka addu'a ba ta ƙare ba. Mu ci gaba da addu'a. Kada Allah ya ba su da dubarar kansu. Allah ya shigo muna a cikin al'amarin ƙasarmu. Mu ci gaba da addu'a, saura 'yan kwanaki su ma su fitar da nasu, Allah shi sa ya datar da su akan wannan. Kun gane ko jama'a ko? To abin da ya kamata mu yi, in kuma sun fitar, kai a matsayinka na wanda ba ɗan PDP ba, wanda ba ɗan APC ba, amma dai ɗan Najeriya kake, sai ka zo ka yi weighing tsakaninka da Allah wa ya fi. Mun gane ko? Dan yanzu idan wahala ta zo, da ɗan PDP da ɗan APC za su sha ta. Kun gane ko jama'a ko? Da ɗan APC da mi da abin nan dukansu za su sha ta. Allah ya samu dace.
Malam, sai su ɗaya ba a duba wasu wurare?
Eh?
Sai 'yan PDP ɗaya da 'yan APC, ai akwai wasu jam'iyyu. 'Yan ba a kira.
Eh, abin da yasa ai shi ɗan ɓangare guda already shi an san babu hamayya. Haka ne? Babu hamayya. Don haka shi ba a ko abin nan nashi. In babu hamayya cewa shi ne ɗan takara. Don haka sauran wasu abu bayan shi wancan ko shi ana yana cikin na uku, amma dai saura duk in ka duba kawa kanka adalci 'yan rakiya ne, ko ba haka ba? Eh, ni ba ban zaton kai ma za ka zaɓi wanda ƙila out of this three, kai ma ka san in ka abin nan wanda ya danna ballot, invalid a PDP ko APC ya fi ka. In ka fita daga wa'annan guda uku, ko ba haka ba? Ai shi abu mai amfani za ka yi. To, kila kun gane isharar da nika muku. Allah ya samu dace. Shikenan sai mu tsaya a nan. Ladan ya zo. Na wa.
Malam, kamar batun da kai na Kano, ce Hajiya Aisha da ɗayan namijin Alhaji Kabiru.
Alhaji Kabiru. Eh.
Malam, ko da Hajjiyar ta fi shi tsoron Allah, ba za a iya zaɓar ta ba.
Ya ce tsakanin Hajiya da Alhaji Kabiru, ko da Hajiya ta fi shi tsoron Allah. Kun ga kuna ji? Wai ko da Hajiya ta fi shi tsoron Allah. Tsoron Allah yana cikin quality na shugabanci. Tsoron Allah yana cikin quality na me? Amma ba su kaɗai ba ne. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu misali, bari in buga misali da kaina. Ka gane? Yanzu ina da digiri na law. Ina digiri na musulunci har guda uku. Ka gane? Ina da, sannan kuma yanzu na kai dai shekara 40, ko daga ina kun san na kai shekara 40. Ko ba haka ba? To, sannan ina da mata biyu. Kun gane ko? To a tsaya a nan, ko a nan aka tsaya. Kun gane? Sannan kuma Allah aƙalla ina ka hito masallaci, ina ka hito makaranta. Ko ba haka ba? Amma kai tsakaninka da Allah, yanzu da na fito takara da ni da waɗannan waɗanda suka fito, Tsakaninka da Allah in ka zaɓe ni kayi adalci. Ko ba haka ba? Cikin su ba ƙila babu wanda ke iya karanta sabbi hisma rabbikal a'la da kyau da kyau irina. Ka gane ko? Kuma yanzu dukkan ku ɗalibai na, tsakaninka da Allah in ka zaɓe ni ka bar su kayi adalci. Ina son gwada ma ba wai magana ce ta tsoron Allah kawai ba. Ka gane? A dan ka ce capacity ba tsoron Allah ne kawai ba. Akwai abubuwan da suke surrounding abin nan, kuma tun lokacin bayan daula Khulafa'ur Rashidin aka zo abin nan, tun nan aka fara samun shugabanni waɗanda ba wai dole sai sun zama masu tsoron Allah ba. Akwai waɗanda aka samu ma abubuwan da suke dai ba daɗi, amma kuma an yadda su suke iyawa. Yanzu duk shugabannin da suka yi shugabanci lokacin su Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad, ba har duka suke wa malamai ba, amma an ce kada a zaɓe su. Don haka tsoron Allah yana cikin quality na shugabanci, amma ba shi ɗaya ba ne. In ka ce za ka tsaya. Eh? Sabis kun gane ko? To don haka shugabanci ba abin nan ba ne. Malam ya gaya min da yake shi yana nan wani lokaci da aka kun san wannan maganganun da muke yi wasu ba su jin daɗin su. Kun gane? To jiran ɗaya suka yi su samu wani ɗan lallagin ma'ana sai su laƙe gare shi. Akwai nan masallacin da ni taɓa magana ni ce shugaba Buhari ba Ustaz ne ba. Wai wannan magana ita ta isa abin nan. Ita ta isa abin petition da me. Ba Allah. Wannan magana to shine shi yana nan ya san case ɗin, ya san maganar da aka yi. Duk da cewa sun kunyata wa'annan. Kun gane ma'ana? Shine yake cewa na ce shugabanni ba su iya sabbi ba da abin da nake nuhi. A zatona da zan karanta sabbi hisma rabbikal a'la, duk 'yan takarar nan da na PDP da na APC na hisu ya karanta sabbi. Billahi lazi. Kun gane? A'a, ban jaye wannan magana ka sani. Kun gane? A'a, ba magana ce ta jayewa ba. Kun gane? Amma ina son ku gane sabbi hisma rabbikal a'la, karanta Qur'ani ba shine quality ba. Kun gane ma'anar magana daidai take fa? Sai ga wanda yake da rashin lafiyar zuciya. Sai da wanda yake da rashin lafiyar munafunci, munafukin Allah. Shine ba zai fahimci wannan magana ba. Kun gane? Kun gane ma'ana? Wanda yake zai ce an ce kaza, abin da nake nihi na yi comparing da ni nau quality na gefen zamana malami, ko ba haka ba? Na gefen wanda ya hardace Ƙur'ani, in ma ƙara ma ban so in faɗi wannan magana ba. Kun gane? Amma duk da hardace Ƙur'ani na da digiri na uku na musulunci, da karanta suwar da nake yi malamin jami'a, da karanta suwar da nake yi a Nur, ba su warranting ɗin cewa wanda bai hardace Ƙur'ani ba ko wanda bai iya yin karatu yadda zan iya karanta sabbi bai iya karanta ta ba, a ce a jawo ni a bani shugaba while shi wancan akwai wasu qualities da yake da su. Kun fahimta? So yanzu kan duk wanda zai tahe wata fassara ya daɗe bai ba. Kun gane ko? Allah ya sa mu dace. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal.